Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar a kan Amerika. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa akwai wani abu da yake faruwa tsakanin Nijar da Amerika, wanda a yanzu haka wasu 'yan ƙasar Nijar ba san da wannan lamarin ba. Kamar yadda a yanzu haka an tura wannan saƙon ne zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar domin ya tsaya saurara ya ji abin da ya faru tsakaninsu da Amerika, da kuma abin da Amerika take shirin yi musu a yanzu haka. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, yanzu yanzu wani saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda ya kamata ya tsaya ya saurara a kan ƙasar Amerika, duba da irin wasu abubuwa da suke faruwa tsakanin Amerika da ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda ka sani, mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Nijar ta bayyana cewa ba za ta ƙara yin hulɗa da ƙasar Amerika ba, kamar yadda a yanzu haka lamarin ya jawo cece-kuce, inda a yanzu haka wasu da yawa bai san asalin dalilin da ya haɗa Nijar da ƙasar Amerika ba. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken saƙon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, za ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da lamarin da ya faru tsakanin Nijar ɗin da Amerika. Ga cikakken rahoton, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum yan uwa masu tarin albarka, barka da juma'a, da fatan yan uwa an yi juma'a lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Yau ina sanatocin arewacin Najeriya suke da suke zawa suna kuka akan demokaradiyya? Suke cewa sai an zo Nijar sai an yi demokaradiyya. Tun da aka yi juyin mulki, sanatocin arewacin Najeriya, muka ce muku ku bar tsoma baki a cikin harkar ƙasar mu. 'Yan ƙasar ai su suka fito suka ce mulkin sojin suke so ko, to ku sa ido ku yi kallo. Ku sama mu lafiya. 'Yan Najeriya, yau zaman da muke da ku ba ma ya wuce makwabta, ku kun wuce makwabta, 'yan uwa ne. Amma ku duba shugaban ku da ya zo kan mulki, Tinubu, da yake ba musulmi ba ne shi dama. Duk malamin da kaji ko wanda ya fito ce maka Tinubu musulmi ne, kawai dan haram ne, ƙarya ce ke. Ko wani malami ne, Tinubu ba musulmi ba ne, kuma Tinubu bai san musulunci. Ku bar musulunci. Yau shi kanshi musulunci mutane sun maida shi kwandon shara, kowace shara sai a kwaso a zuba a musulunci. Har ga Allah, har ga Annabi, mutane sun sani tsakaninsu da Allah, in za su waɗi gaskiya, sun san Tinubu ba musulmi ba ne, bai ma da alaka da musulunci. Amma sai a ɗauko kamar irin shugabanmu ne Muhammadu Isu na Nijar, sai ka ji sakar kari sun zama tana cewa ai musulmi ne. Musulunci ba haka musulunci yake ba. Yanzu Muhammadu Isu kun ga cewa shi sharle ne, ko ba gaskiya ba? Kuma na ji mai girma Sumaila Ahmadu ya huto ya ce za a yi zanga-zanga ta a kama Muhammadu Isu a gurfanaci. Zancen da muke so mu ji kenan. Duk wanda ka ji ya huto na goyon bayan Amerika, yau shugabanninmu na Afirka, inda kuna da tunani, abinda Amerika ta yi a Somalia, Syria, Afghanistan, Pakistan, Iraki, Libya ya ishe mu darasi kawai a ba sauran ɓanna da ta yi. Amma an sa kafa an ture. Kuma 'yan Nijar masu ƙoƙarin cewa sai Amerika, sai Amerika. Amerika fa, ku duba ku gani fa, su da kansu sun huto sun yi bayani, sun ce ba sun zo ba ne dama su bai Nijar tsaro. Kun ji dai da kunnen ku. Ai dama inda ya kamata ku gane, in tsaro suka zo taya mu, yaya aka yi ba su fita su yi mission su nemi 'yan ta'adda? 'Yan ta'adda nawa suka kashe? Kuma 'yan ta'adda nan yaya aka yi bisa kai hari inda suke? To 'yan uwa baƙaƙen hwata, abin da nake so da mu, dole ne mu yi kishin kanmu.
Kuma sanatocin Najeriya, ku da kanku duk wannan bayanin da kuke kuna cewa kuna son arewa, ƙarya ce kuke, ba arewa ba kuke so, duk ƙarya kuke, wala duk ƙarya kuke, arewa kuke so. Yanzu yau aka yi lalacewar da a kore mutum 280 a ƙafa. Duk sojin da yake cewa zai tada wata ƙasa da ƙungiyar ECO ɗin da Majalisar Ɗinkin Duniyar, 'yan luwaɗi da maɗigon suna ƙarƙashin ku, ai cikin ƙungiyar 'yan iska ne kuke, kuma ba su iya sun kare ku ba. To me yasa bukwa zama ku yi nazari, ku nemi ma kanku mahuta, kuce sa baki rikicin ƙasar wasu? Mu fa ƙasar mu ba rikici ba aka yi, juyin mulki aka yi cikin ruwan sanyi. Yau in ban da Nijar, yau mun sa son zuciya da san rai yau a kamu Bazoum bai isa ma zama shugaban ƙasa a Nijar, wallahi bai isa ba, ba amma yi shi ba, bai isa ba Allah. Amma menene ya kawo kwaɗayi da aka zo da aka sa? Kuma mulkin tarayya dama wargaza Nijar ne, ba gyara ta bai, wargaza ƙasanmu ne kwata-kwata. Tunda a mulkin tarayya ne, wallahi a cikin Nijar tarayya lokacin da take mulki baka isa ba in baka bin tarayya ka ji daɗi. Allah in ka sake ma kai magana a kansu, mutum nawa ya bar ƙasar, wasu kuttu ya kama su. To waɗanda suka ci amanar ƙasa, muna goyon bayan manya. Kuma matasa na Nijar, ku fito ku yi gwagwarmaya ku ga an gurfanar da Muhammadu Isu, a ajiye Bazoum magehe, a fara ƙariya da ubangidan shirgon. Wallahi wallahi Nijar yau in ba dan da aka raina dattawan ba da malumin mu yau muka zub da mutuncin mu yau, Muhammadu Isu kanshi bai isa ya zama shugaba a Nijar ba, bai isa ba, wallahi bai isa ba. Mulki malamai kun ɓoye gaskiyar da ya kamata ku huto ku gaya ma mutane. A musulunce shugaban da ya huto ce ka zaɓe ni ma azalimi ne, an ce ka ku zaɓe shi. Malum ma fata wannan nake so ku huto ku bayyana wa jama'a ita da hadisan su ji da kunnen su. Mai bin mazhabar musulunci ta suka yi a zaɓe su, kuka zaɓe su, aka bi rai. Gashi da mulki da aka san shi na musulunci cancanta take bi, wana unguwa na kirki ne, bai taɓa ba marke akan ɗiyar mudi mai ruwa, sai a zaɓe shi, haka ake. Amma ba waɗanda sun gaji da jagaliyancinsu ba a Faransa da ina ne, wanda ba a ma san asalinsu ba, sun zo sun kama mulkin ƙasa. Wallahi wallahi Allah saka Cani da alheri. Mun gode, wannan addu'a ce ta 'yan Nijar ta karɓi da ya ka Cani. Na rantse da Allah, da wa'annan mutanen yanda suka so su mai da ƙasar mu Nijar, da sai Larabawa sun riƙa kashin mutane an dare can, in ba Balarabe ba mai shiga. Na gaya muku a kundin Nijar, a Nijar kabban mu da Balarabe, duk wanda ya zo ce Balarabe ne ba ɗan ƙasar mu ba ne. Mu asalin ƙasar mu ma dama ba ta Laraba ba ce, amma an rikaɗe Nijar sun mai da mutane bayansu, an samu kuma lalatattun 'yan Nijar da ke bin gindinsu wanda suna nan sai sun ci tuwo su ba su saura saboda zuciyarsu ta mutu. An yi magana sai su ne manya, su suka iya, a ce ai dan uwan kaza ne, kan ku yi rihe ko ne yana da kuɗi. To wannan ajiye shi za mu yi gehe. 'Yan Nijar tashi za mu yi aiki bil haƙƙi da gaskiya tsakaninmu da Allah, mu cire san rai, mu cire sawa ran, ba iskanci ba a gari. Matasa ku zo kuna cika layi kuna ɗiyan mutane maraki, a 'yan mata ajiye su za ku yi kote. In ta kama mu hwasa da sojoji, shine ake cewa sojin sa kai, dole mu ɗauki bindiga mu bi soja akan mu kare ƙasar mu. Ƙasa in ba ta zama lahiya, markan ba ka yi shi ba, sana'a ba ta yi ba. So muke mu ga 'yan kasuwar mu da ke ɗauko kaya daga kowane kote suna zuwa lahiya lau suna komawa, mu gama da ƙananan bandidduka da 'yan iska. Haka muke so, addu'a muke so. Ɗan uwa musulmi waɗanda Allah sa suka samu zuwa aikin haji, Allah in ya kai su su roƙa mu Allah. Kuma saƙo na gare ku ɗan hajin bana, dan Allah duk wanda ya je Madina ya gaishe mun da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce mushi muna so mu ma Allah Ubangiji ya kiraye mu muje mu yi roƙo. In Allah in ba mu mutu ba, alƙawali ne, in Allah ya kiraye mu za mu je. In Allah da Allah zama da ƙasashen mu lafiya. Mun
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abubuwan da yake faruwa a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin, duba da irin yadda a yanzu haka aka sako ƙasar a gaba. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa suna ta ƙorafi akan abubuwan da yake wakana a tsakanin Nijar ɗin da kuma sauran ƙasashen. Haka zalika a yanzu haka ƙasar Amerika da take nema ta raba gari da Nijar, ko kuma mu ce Nijar da take nema ta raba gari da ƙasar Amerika, har yanzu maganar tana ta yawo a kafofin sada zumunta, inda yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna da burin cewa su raba gari da Amerika, domin kuwa ba ƙasa ce wacce take kishinsu ba. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka mai sauraro, shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani baya neman shawara akan wasu abubuwan, kawai sai dai a ga cewa ya aikata, kuma mafi akasarin abin da zai kawo a ƙasar Nijar ɗin domin ya ci gaba da cewa Nijar ɗin ta samu ci gaba ne, domin kuwa duk abin da ya kawo domin Nijar ta ci gaba ne. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suka fito suna ta maganganu a dangane da lamarin.